Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku, duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattako da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna gode wa gwamna, muna gode wa NEMA, muna gode wa Refugees Commission, gashi nan naga kayan su motocin NEMA. Mun gode wa SEMA, North East Development Commission, kuma za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka, mu ga cewa mun share hawayenku. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati ɗaya biyu. Ba ma so mu yi creating sabbin IDP camps. Ba abin alfahari ba ce mu yi ta creating IDP camps. Kam fato ya sai panzi ye sai ye ndu so panzi ro waltin. Awo kumbuye bana letar ne diyen. Awo gabsana da Ala kuluya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.